أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم، آمين. ‘Yan uwa masu daraja masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Markazin Tarbawi al-Islami, ina yi mana fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina yi mana sallama da sallamar da Allah ya gatanta mu da ita duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda masu bibiyar shirin nan suka sani, a cikin shirye-shiryenmu a yau insha Allah shirin da yake zuwa yau shine Ina Mai Son Gyara. Shiri ne wanda yake laluba, yake kira ga dukkanin wanda yake son gyara to ya zo ya ji kuma ya sani kuma ya fahimta ko kuma a tuna masa hanyoyin da zai bi a sami gyara a cikin al'umma insha Allah. Na farko dai, kamar yadda nake ta maimaita, dukkanin wanda yake son gyara wajibi ne ya fara da kansa. Wato ya tabbatar da cewar shi ma ya bi hanyar da zai gyaru, ya gyara ɗabi'unsa, ya gyara mu'amalarsa, ya gyara babbar alaƙarsa. Farkon abin da zai fara gyarawa, alaƙarsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Masu hikima suna cewa idan mutum baya son, ma'ana idan mutum yana da wata ɗabi'a baya son kuma ta ci gaba da zama a tattare da shi, ma'ana yana so ya rabu da ita, to inda zai gane munin wannan ɗabi'ar da yake da ita har Allah ya taimake shi ya kyamace ta ya daina, to yayi mu'amala da mutane. Idan yana mu'amala da mutane, yana cikin yin mu'amala da mutane, wani zai masa irin wannan ɗabi'ar wacce shi ma yake da ita. To a lokacin nan mutum ciwon da ya ji a cikin zuciyarsa idan aka yi mishi, aka ɗabi'ance shi, aka mu'amalance shi da wannan irin ɗabi'a, idan ya ji wannan zafin abin da ciwon, to har idan gyara yake so, insha Allahu zai yi ƙoƙarin shi ma sai ya janye kansa daga yin wannan ɗabi'a, irin wannan mu'amala. Wannan ma hanyar gyara ce. Sannan kuma babbar hanyar gyara ita ce mutum ya bibiyi musulunci, dukkanin ɗabi'un da musulunci ya ɗabi'anta mana, wato dukkanin ɗabi'un Annabi alaihi salatu wassalam su ne ɗabi'un musulunci, su ne ɗabi'un Ƙur'ani, to su ne gyara. Sai mutum ya dinga kwaikwayo yana kuma ɗabi'antuwa da shi, yana addu'a akan haka. Sannan kuma sai ya ɗora waɗanda suke ƙarƙashin shi, wato abin da aka ba shi kiwo sai ya kiwace su akan kyakkyawar ɗabi'a, ma'ana akan gyara. Wannan shine hanya ta biyu da mai gyara zai bi. Wajibinsa ne ya saka waɗanda yake kiwo a hanya mai kyau, ya tarbiyyantar da su, ya koya musu, ya fahimtar da su, ya nusar da su, ya kwaɗaitar da su menene gyara, kuma menene sakamakon gyara, kuma menene alkhairan gyara a cikin rayuwa. Sannan ya ɗora su akan gyara saboda su zama masu tarbiyyar musulunci. Mataki na biyu kenan. Mataki na uku kuma, dukkanin mai son gyara ya tashi tsaye akan ya ba da wato gudunmawarsa, ya kawo gyaransa a dukkanin inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi, especially wurin sana'ar shi, saboda a musamman idan yana da ƙarfi a kanta. Kowa sarki ne a wajen sana'ar shi, in dai mutum ba a ƙasan wani yake ba.
To ya tabbatar da cewar ya kawo gyara a karan kansa ga al'umma a dukkanin inda Allah subhanahu wata'ala ya kaddara wurin cin abincin sa ne. Da fatan mun fahimci wannan kalmar. Abin da nake nufi shine, idan mutum kamar misali ya kasance shi malami ne na makaranta, ba wai ina maganar makarantar islamiyya kawai ba, dama makarantar islamiyya wajibinta ne malamin islamiyya ya ɗora waɗanda yake koyarwa akan tarbiyya ta addini. In kuma bai haka ba, zai je ya haɗu da Allah subhanahu wataala. Ba kawai ya koyar da su ilimi ba, ba kawai ya saukar da su ba, su karanta alkur'ani ba san me yake ciki ba. Abun mamaki, wani abun mamaki da na gani, wata yarinya tana magana, ina yin magana ne akan sutura da musulunci ta ce mace ta saka. Yarinyar ta sauke Ƙur'ani, I think yanzu ma abin da take hadda take. To a lokacin wai comment za ta yi min irin ta yadda da abin da na faɗa, su take cewa ai an ce ma a Ƙur'ani an ce ma a rufe jiki ko? Nace hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutumin da ya sauƙi, aka yi masa bikin sauka, aka yi wacece, aka yi me, ya juyo hadda, amma bai san wai me Alƙur'ani ya faɗa ba, bai san abin da ya faɗa a karan kansa ba, bai san abin da ya faɗa ga wani ba. To wannan hatsari ne wanda malaman islamiyya suke cikinsa, wanda su koya wa yara Alƙur'ani duk san ma'anar Alƙur'ani ba, su koya wa yara hadisan Annabi alaihi salatu wasallam, duk da ana fassarawa, amma dole sai an musu bayani, tunda yawanci kwakwalwar ba a raine ta raino na fahimta ba. Wani zai tashi ya tafi akan abin da matani da ake faɗa mishi da Larabci ake fassara mishi da Hausa, shi bai san ma'anar shi ba, haka zai tafi. Yadda aka rero masa shi ma haka zai rera, bai san ma'anar shi ba. Saboda haka malamin islamiyya ba da shi nake ba, wajibinsa ne dama ya ba da tarbiyya addinin musulunci. Abin da nake nufi teacher, aka ce teacher kamar malami ne na ɓangaren boko. To malamin da yake koyar da ilimin boko wajibinsa ne inda yana son gyara, kuma a matsayinsa na musulmi, a matsayinsa na wanda subhanallahi ya riƙe amanar wasu ɓangare na 'ya'yan musulmi, wajibinsa ne shi ma a karan kansa ya kawo gyara, ya ba su tarbiyya. Ya zama lokacin da zai koyar da su ya kula da tarbiyyarsu, ya yi musu nasiha, ya gyara musu ɗabi'unsu, hatta a cikin aji. Kafin ya ba da darasin shi, ya saita musu yanayin yadda ya kamata su zauna, ya ba su wata nasiha ko da guda ɗaya ce ƙwaƙƙwara wadda ba za su manta da ita ba. Ya gyara musu ɗabi'u wanda ya ga cewar ba a daidai suke ba. Sannan idan ya zama na cewa subject ɗin da yake koyarwa ya danganci wani abu da zai samu ƙofar ya fito ya yi musu tallan musulunci, ma'ana ya ƙawata musu su san cewar musulunci wani abu ne ƙayataccen addini, to yi musu haka. Kamar misali mai karantar da basic science. Basic science, duk abin da za a karanta a cikin basic science abu ne na ayoyin Allah subhanahu ta'ala. Kada mutum ya faɗi wancan, ya faɗi wancan, ya faɗi wancan, kawai a shiru da baki. A'a, ya alaƙantar da su ga Allah subhanahu ta'ala, ya nuna musu gwaninta ta Allah subhanahu ta'ala tun suna yara a mustawar da suke, tun daga nursery, primary zai iya yin haka, balantana kuma secondary lokacin abin ya yi faɗi. Sannan a yaushe ya dinga saka musu kwaɗayi, kwaɗayi da san abin da shari'ar musulunci ta ƙunsa. Idan 'ya'ya mata ne, ya dinga kwaɗaitar da su suturta jiki bayan sun bar makaranta. Idan maza ne, ya dinga kwaɗaitar da su ɗabi'u na musulunci, zuwa masallaci, yin kara, ma'ana kiyayewa islamiyya ba hazaƙa a islamiyya, saboda da ilimin addini ne za su zama mutane. Ya dinga nuna musu wannan ilimin ana yin shi ne saboda ne mutum ya samu sana'ar da zai nemi halal. Amma ita kwa islamiyya ana yin ta ne saboda mutum ya san mahaliccin shi, ya san yadda zai bauta mishi. Saboda ita bauta don ita aka halicce mu aka kawo mu duniya, ba wai dan mutum kawai ya sana'a, ya ci abinci, ya sa kaya, kawai ya zauna, a'a, ba haka ba. To wannan shine aikin da malami zai yi, aikin buɗaɗɗe ne a taƙaice kenan, wato yana da faɗi aikin. Ɓangaren kuma wanda ya zama irin kamar yana karantarwa sama da makarantun yara, ma'ana ba primary ba, ba secondary ba, wanda yake karantar da high institution da universities, lecturer kenan.
Aikin da yake kansa, in dai yana son gyara, zai iya kawo gyara cikin sauƙi. Wato abin da ake so, musulmi ya zama mai gadi a dukkanin inda Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara zaman shi. Malamin da yake karantar da matasa, kamar masu high institution kenan da universities, yana da damar da a duk lokacin da ya shiga aji zai jefa musu wasu kalmomi na hikima wanda suke kunshe da saƙo ne wanda zai alaƙantar da su da addininsu, zai nuna musu kwarjinin addininsu, zai nuna musu alkhairan da yake cikin addininsu, zai nuna musu ƙawa da yake cikin addininsu. Saboda haka zai kwaɗaitar da su, ya convincing ɗinsu game da alaƙantuwa da kama addini da riƙon addini mai kyau, musamman ma idan ya zama cewar abin da yake karantarwa science ne. Duka ilmomin da yake ƙunshi a cikin irin science ilimi ne wanda yake magana akan ayoyin Allah Subhanahu wataala. Amma kusakuran da musulmai suke lokacin da suka zo karantar da irin waɗannan, kamar misali irin waɗannan subjects, kusakuran da suke shi ne, yanzu kamar misali malamin da yake biology yana da matuƙar daman da zai kimsa wa, ma'ana zai ba da rawar gani wurin yadda ɗaliban shi za su ga girman Allah, za su kaɗaita Allah da bauta, saboda za su ga gwaninta, iya gwaninta wacce ta fi ƙarfin hankalinsu. Amma sakamakon haka ba a yi, sai me? Malamin da akasari yake karantar da biology, sai kaga inda yake tafiya shine yanda ma ake tsara abin, saboda Yahudawa sun yi wa abin ƙarfa-ƙarfa. To mu kuma tunda Allah ya bamu damar mun yi ilimin za mu koyar, me ya kamata? Sai mu canja. Sai ka ji cewar idan malamin biology yana yin magana sai ce idan abu ya kaza sai ya bada kaza, in aka yi abu kaza sai a bada kaza. Ma'ana ba a jingina wa Allah ikonsa, duka ikonsa ne, ayoyinsa ne, ayyukansa ne. Daka ina mamaki mutumin da ya karanci biology, waɗannan courses ɗin, ya karanci biology, ya karanci anatomy, ya karanci physiology, ya karanci botany, su ne ya kamata, agric ma, su ne ya kamata su san girman Allah, sai kuma su koma su bauta masa shi shi kaɗai tare da soyayya. Amma duka ayoyin da yake cikin waɗannan courses ɗin, sai ka ga yawanci waɗanda suke karantar da shi da waɗanda suke karantarsa ba su da alaƙa, ma'ana ba su da irin riƙon addini da girmama Allah Subhanahu ta'ala. Ya kamata a lokacin malami zai dinga fito musu da abubuwa, duk wani abu da aka karanta shi, subhanallah, dubi irin yanayin halitta, tun daga mafarin halitta, tun daga ƙwayoyin halitta. In aka shiga karatu, kowace gaba daban-daban daban-daban tana yi maka bayani ne yadda ƙwaƙwalwa kawai sai dai kawai subhanallah ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa. Sai dai mutum ya shiru, amma sai kaga cewar baya tasirantuwa. Sai dai kawai ai karatun, kuma karatu ne wanda yake da ɗabi'ar hadda, ma'ana sai mutum ya ta maimaita shi, ya ta maimaita shi, amma yanayin maimaita shi nan baya tasirantuwa har mutum ya fahimci wai me yake faɗa. To wannan ya zama wajibi ga mai son gyara, duk lokacin da kowane irin ma subject, kowane course ma yake, ma'ana yake koyarwa, ya kamata cewar ya buɗe wa musulunci wani platform a ciki, wanda cewar subhanallahi lokaci ne a hikimance, ba ruwan shi da zargi mai zargi. Ba mamaki idan class ɗin ma akwai arna, Allah zai iya, in ya kaddara musu shirya, zai iya zama sanadiyar shiryarsu. Ya buɗe gwanintar Allah ya faɗa, ya buɗe iko na Allah, sannan kuma ya nuna musu kaɗaituwar Allah da wannan ayyukan, ba wanda ya tarayya da shi a cikin wannan ayyukan. Duk lokacin da mutum ya san irin waɗannan abubuwan, shi ne yake ba da yaƙinin da kuma mutum zai bauta wa Allah shi shi kaɗai. Amma in mutum bai san waɗannan ma'ana ayoyin Allah ya yi yaƙini ba, za ka samu cewar bautarsa su kurkutacciya ce, zai iya bauta wa Allah, zai iya bauta wa nan Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka lecturers suna da rawar da za su taka wurin yadda za su ba da saƙo na musulunci. Ba wai sai kawai wai malami ne zai ba da saƙon musulunci ba, ba wai sai kawai mai wa'azi ne zai ba da saƙon musulunci ba, a'a, kowane musulmi. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa ballighu anni walau aya. Kowane musulmi zai participating iyakar ƙoƙarin shi.
Sannan ɓangare kuma kamar misali wanda yake jagorantar wata hukuma, yanzu kamar misali irin hukumar gidan rediyo, irin wanda yake jagorantar irin wannan, ko Allah ya nufe shi ya kafa irin wannan hukuma, yana da gudunmawar da zai ba wa addini, yana da abin da zai nuna addini shine rayuwa kuma shine sama. Saboda haka yana da ƙarfin da zai iya cewa ma'aikatansa sai sun bi addini, kuma za su bi, ba biyan su zai yi ba. Akwai hanyoyi daban-daban, zai iya ware lokuta ko a ƙarshen wata ko a ƙarshen wata na biyu, tunda addini ya zama boring a wajen musulmi, Allah ya tsare. In aka ce za a musu duk sati, za a ce za su gaji. To ko a ƙarshen wata ko a wata biyu ne zai iya ware wani lokaci, kamar misali semina ne za su shirya ta ƙwarya-ƙwarya na iya gidan, a gayyato wani wanda ya fahimci rayuwa, ya fahimci addini, wanda zai yi musu magana da muryar addini, tunda su suna ganin sun waye, to ya nuna musu ya fi su wayewa, ma'ana ya nuna musu addinin musulunci nan ne gida na wayewa. Sai ya faɗa musu me za su yi rayuwarsu ta yi albarka, su kusanta da mahaliccinsu, su yi aikinsu, su ci halal ɗinsu, su kare kuma ƙimar addininsu, kuma su ba wa musuluncinsu gudunmawa yadda za su yi da'awa a cikin ayyukansu. Sannan shi mai hukumi, mai ma'ana wanda yake hukumar gidan, yana da ikon da zai ce to zan ɗauke ku aiki, amma da sharaɗin duk yarinya musulma za ta zo min da suturar da musulunci ya ce mata ta zo da ita. Wallahi an gama, za su bi, za su bi. Ana samun yaran da suke kwaɗayin a aike su, a ɗauke su aiki a wata hukuma, za su yi ta naci suna zuwa suna kashe kuɗin mota mai tsada a kan su zo su yi ni suna taya wannan hukuma aiki, kuma ba tare da ana ba su kuɗi ba. To mutumin da ya haka, idan ka ce kuma za ka ɗauke shi aiki ya ba Allah subhanahu ta'ala, da gudu zai yi. Bayan kuma kana janyo malamai suna faɗa musu cewar ana ibada ne don Allah ba don wani abu ba, a haka haka za su gyaru. Wani abin da ya jefa mana rashin tarbiyya addinin musulunci ne. Don haka hukumar gida ta ce a'a, ba ta yadda wata yarinya ta zo mata da sutura da ta saba musulunci ba. Za a ga cewar kowa da sutura musulunci da shigo. Me muke jin tsoro? Akwai wanda ya isa ya kashe mu Allah bai kashe mu ba? Me muke jin tsoro? Dududun rayuwar duniyar fa kowane irin shekaru aka yi a cikin tawatsewa za ta yi, kuma mutum zai je ya samu sakamakon ayyukan da ya a cikin duniya. Allah kuma bai aiko mu duniya ba ne, bai kama duniya don mai wasa ba. Ya kawo mu ne don mu fa'idantu, mu ribatu, mu ci ni'imominsa, kuma mu nemi abin da za mu iya rayuwar lahira da shi. Saboda haka bayan wannan, hukumar kowane gida wanda irin kamar misali take tattara mutane a ciki, ta yanke dokar cewar ba ta yadda da mu'amala da maza da mata ba, mu'amala da ta saba wa addini. Saboda akwai gidaje da yawa irin waɗannan gidajen wanda za ka samu ana fasikanci ƙiri-ƙiri, kuma duk mutumin da ya tattara mutane a ƙarƙashin sa ake irin wannan, to laifin nashi ne in dai bai hana su ba. A saka dokar cewar namiji namiji ne, mace mace ce, amma idan wata alaƙa ta haɗa su ta aiki za su iya magana a mutunci, a kammalance, a suturance, yadda ba su saba musulunci ba. Amma irin wannan mu'amala, namiji ya maƙe a jikin mace, mace ta maƙe a jikin namiji, mace za ta iya taɓa jikin namiji, namiji zai iya taɓa jikin mace, wai da sunan wai abokiyar aikin shi ce. Wallahi Allah ba zai bar wannan abun ba, wallahi al'azim. Sannan duk wata hukuma wacce ta tattara wasu al'umma a ƙarƙashinta, ta ji tsoron ta yanke wata wai shiga. Kamar yanzu misali a wani lokaci idan na shiga wasu universities ɗin ko na shiga wani, ina ganin allo an kafa shi, signboard kenan, a jiki an yi hotuna, an ɗauki hotunan dressing, different dresses haka. Idan aka ɗauka za ka ji an ce decent dress, ma'ana dress ɗin da makaranta ta yadda a yi kenan. In na karanta wannan abin na gan shi, ina jin tsoro, tsoro yana kama zuciyata, saboda me? Ina tunanin waye gwanin rubuta wannan, da wa aka zauna aka yi wannan shawarar, da suwa aka zauna aka yi wannan shawarar, waye ya yadda ya saka hannu aka yi wannan hoton, aka yadda cewar ga dressing ɗin, dresses ɗin da mutane ya kamata su dinga yi.
Ga dressing ɗin da ya kamata musulmi ya yi. Bayan kuma ɗaya daga cikinsu ba wanda ya zo a cikin Alkur'ani. Wallahi wannan abin tsoro ne. Kenan me mutum yake nufi? Abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, mu mata musulmai, ba ma wai sai da aka fara ta kan iyayen muminai, su ne matayen Annabi alaihi salatu wasalam. Sannan aka biyo aka taho ta kan 'ya'yansa waɗanda a duniya ba 'ya'yan da suka dace da tarbiyya kamar su. Sannan sai aka biyo kuma ga me mataye da 'ya'yan sahabbai, kuma wannan bai yanke ba tun daga kan matan muminai da 'ya'yansu har duniya ta ƙare. Haka fa Allah ya kiran a cikin Alƙur'ani. Allah ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, qul li azwajik, ka faɗa matanka, matayen annabi alaihi salatu wasalam. Idan mace tana takamar wai zuciyarta mai kyau ce, to ta duba zuciyar matayen annabi alaihi salatu wasalam fa, waɗanda aka ce ummahatul mu'minin wa azwajuhu ummahatukum. Kowaye kai in dai a cikin musulunci kake, to su iyayenka ne. Ko da iyayensu to reshi ya juye da mujiya, su ne iyaye. Wa azwajuhu ummahatukum, matayen annabi alaihi salatu wasalam, Allah ya ƙara musu aminci da yadda, su iyaye ne ga mu'minai. Sai dai wanda ya ce shi ba mu'mini ba. Farko da su aka kira, aka ce kulli azwaji, ka faɗa matayenka. Sai aka ce mi wa banatik, da ƴaƴayenka, ƴaƴan da suka tashi a tarbiyyar annabi alaihi salatu wasalam, albarka in tana yawa ta yi musu yawa. Sai aka kuma ce wa nisa'il mu'minin, da matan mu'minai. Ana nufin mu'minai tun daga lokacin har duniya ta ƙare. Sai aka ce musu me yudnina alaihinna min jalabibihin, su saukar da tufafinsu dab da ƙasa. Haka fa Allah ya ce fa. Lokacin nan Nana Aisha take cewa Allah ya ji kan matan Madina, wato tana yaban su wajen biyayya su ga Allah subhanahu wataala. Lokacin da umarnin ayar hijabi ta sauka, wato kawai sai ka dinga ganin mata kamar bukka a hanya, komai an rufe shi ruf, ba hana mace fita ba, amma ta fita da kayan musulunci. Wasu jahilan suna tsangwamar mace, suna zargin mace, su ce dan me to kika fito kasuwa? Hana mace zuwa kasuwa ba, sai dai ya mu'amalar ta ya kamata ta kasance a kasuwa da kuma duk wurare inda ma ba kasuwar ba. Ko maza ne suka zo gidanta, shari'a ta faɗa mata ya za ta yi mu'amala da su. Haka ma idan ta je kasuwa. Saboda haka duɗe ne kawai ya za ki mu'amala da waɗanda suke muharramanki da waɗanda ba muharramanki ba, wannan shine kawai maganar shari'a. Ya kuma za ki suturce jikinki according waɗanda kuke muharramanki, ma'ana dole da ba suke muharramanki ba. Wannan shine kawai magana. Amma ba magana a ce cewar wannan wace ce ta je kasuwa tana wa'azi, ta je kasuwa tana zuwa makarantar islamiyya, ta je kasuwa. Shari'a mu bata hana mu je kasuwa ba. Sai dai ya za mu yi shiga idan za mu kasuwa, kamar yadda za mu shiga as usual, kamar yadda za mu yi shiga idan za mu fita. Ya kuma za mu yi mu'amala da 'yan kasuwa, ba hana ki siye da siyarwa ba. To haka suka dinga fita kamar bukka. Ashe kenan mata mumine suna fita. Kun ga kenan ba magana bace wai a kulle mace, a'a. Idan fita ta kama su suna fita, amma da izinin mazajensu. Sannan abin da za mu lura da shi, matayen musulmai kafin zuwan musulunci, asal ma'ana mataye afwan larabawa kafin zuwan musulunci, dama su ɗabi'a su ce ta saka kaya binjima binjima, mazansu da matansu. To duba fa mu gani a yanda suke saka kaya irin masu faɗi, waɗannan kaya a bayu da menene dogaye riguna, dama kayan su ne na al'ada. Yadda suke saka waɗannan kayan masu faɗi, sai kuma aka ƙara musu aka ce yudinina alaihinna min jalabibihin. To Allah ya faɗi haka, kai da kake bawa, dan kawai Allah ya baka aran rai, ya baka ni'ima ta lafiya, ya baka damar kaje kayi wani karatu na sana'a, sannan kuma ya zo ya baka wani makami a cikin wata hukuma inda zaka nemi halal ɗinka. Sai ya kasance kuma da kai aka haɗa baki, da kai aka haɗa baki a danne dokar da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, sai kuma ku ƙirƙiri taku kuna kiran kanku musulmai.
Wannan ai abin tsoro ne ga wanda ya aikata wannan. Ran da ya haɗu da mahaliccinsa ba shi da wani abu da yake takama da shi, to me zai ce da mahaliccin shi? Saboda haka wallahi wallahi musulmai musulmi muke yi, wallahi mutuwa dole ne, in mun mutu kuma wurin Allah subhanahu ta'ala za mu koma. Don haka kada mutum ya kuskura ya yi aiki a wurin da ake tsangwamar musulmi da gyara yake so. Mutum ba hana shi aiki da arna ba, amma duk wurin da ake wa musulunci zagon ƙasa, mutum ya nemi taimakon Allah ya canja wurin aiki. Kada ya kokonto, Allah subhanahu ta'ala zai arzuta shi min haythu la yahtasib. Wallahi unexpected Allah subhanahu ta'ala zai arzuta shi. Saboda haka duk wurin da ake wa musulunci zagon ƙasa, in mutum zai iya gyarawa ya gyara, ya zauna a wurin. In ko ba zai iya gyarawa ba, kada ya tunanin wai abincin shi abincin shi, a'a, ya nemi taimakon Allah ya bar wannan wurin. Da yawa bayan Allah ko waɗanda suka yaka Allah bai kunyata su ba. Akwai wurare waɗanda musulmai suna nan danƙam ko suna kiran kansu musulmai, sai a ce idan mace ta za ta zo ta shiga wannan wuri, in dai ta saka suturar musulunci, ta completely ta saka niqab, to ba za ta shiga ba, sai ta ɗage hijab niqab ɗinta, ko kuma ta ɗauke ma niqab ɗin gaba ɗaya ta saka shi a jaka, sannan haka suke so sai sun ga fuskarta. Ba su da hujja. Idan hujja suke nema, su ɗauko mace ‘yar uwarta ta je, ba dai so ake a ga mace ce ko namiji ba, tunda mace ce za ta kawo musu fitina a wurin, kuma mace mai hijabi ita ce take kawo fitina, saboda an yaudare su, an yi wasa da ƙwaƙwalensu cewar an wulaƙantar musu da addini, an nuna cewar waɗanda suka siffantu da addini su ne macuta, su kuma suka yadda. Waɗanda suka fito tsirara, suka fito na fito da dokar Allah, ko kuma suka ƙi bin Allah, suka kafircewa Allah, su ne waɗanda suke da alamun gaskiya. Su ko waɗanda suka yi shiga irin ta musulunci, an riga an dasa musu saboda rashin sanin addininsu cewar su ne waɗannan abun zargi. To idan kun tabbatar kuna zargin su, kuma kuna son su zo su dinga ciniki da ku, ma'ana su dinga mu'amala a kamfanin ku ko wata ma'aikatar ku, su shigo su fita, to dan me ba za ku ware mata irin jinsin su ba? Duk macen da ta zo da irin wannan shiga, tunda so kuke ku tabbatar da cewar mace ce ko namiji, ta kullo wani abu ko bata kullo ba, ku ba ta mace yar uwarta ta caje ta gaba ɗayan jikinta kuma ta ga fuskarta, ta ga alamun cewar mace ce ko ba mace ba. Amma dan wauta da shashanci na musulmai, suna nan suna taimaka masu irin wannan ɗabi'a. Musulmin ne ƴan uwanka za su ci zarafin ka, su ce sai ka ɗaga fuska, ka ɗaga fuska ma su ce su bisa yadda ba, sai ka cire wani abin ka saka a jaka. Da haka wallahi duk mutumin da yake son gyara, kada ya kuskure ya aiki gurin waɗannan miyagun mutanen. In kuma musulmai ne, a nasihantar da su abin da musulunci yake so. Saka niqab wata alama ce ta alamar musulunci. Macen da ta saka niqabi ta je ta cuci wani, wannan wani abu ne daban. Wani lokacin kafirai ne ma suke sakawa, sai su je su cutar da wasu, sai kuma a tsangwa musulunci. Shi kuma mutum saboda bai san musulunci ba, baya kishin musulunci, bai san darajar da Allah subhanahu wataala ya masa ba, don haka sai kuma ya bi su akan wannan abin, shi ma sai ya saka wannan doka. A haka a haka a kyamatarwa da mutane matan da suke son suturar musulunci a cikin zuciyarsu, a kyamatar musu su dinga tunanin in suka yi irin wannan shigar ba a yarda da su. To ku mata muminai masu shiga saboda Allah, ko da za ku shiga kowane wuri ba a yarda da ku ba, ba ruwanku in dai Allah ya yarda da ku. In dai kun san kuna sa hijabin ku completely, kuna sa hijab da niqab ɗin ku saboda Allah, ku ci gaba da sakawa. Allah yana nan zai yi dilin da duk wani maƙiyin addinin sa ne wa addinin sa zagon ƙasa. Da haka duk mai son gyara kada ya aiki a irin waɗannan hukumomi. Idan yana aiki a cikin su, idan zai iya kawo gyara cikin maslaha ya kawo. In ya ga ba zai iya kawowa ba, to abin da zai ya nemi canji wurin Allah subhanahu wataala. Saboda hatsari ne mutum ya zauna a wurin da ake wa addini zagon ƙasa kuma yana taimakon wannan hukuma. Sannan bayan wannan, kamar misali tela, shi ma idan yana son gyara zai kawo gyara, ma'ana ta hanyar sana'ar shi. Kada ya kuskura ya taimaka wa masu saɓo, Masu saka kaya su bayyana tsiraicinsu, kada ya taimake su wajen ɗinka musu matsatsin kaya, kada ya yi. Idan suka je wajen wancan tela ya ƙi, suka je wurin tela wancan tela, at least ya yi mai ya yi discouraging ɗinsu, kuma sannan ya dinga yi musu nasiha. Sannan tela ya ji tsoron Allah, kada ya kuskura mata ta zo mukallafa, yarinya baliga ta zo gurin shi ko mata aure, ta ce wai gwada ni, wai sai ya gwada ta. Ko ina na jikinta sai ya saka tape tukunna zai auna, ya saka tape a ƙirjinta, ya saka tape a bayanta, ya saka tape a cikinta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan wace irin sana'a ce? A tsarin shari'ar mu kullu ma yu'addi ila al-haram fa huwa haram. Wannan ya zama haramun. Duk abin da zai kai ga zuwa ga haramci to shi ma haramun ne. Da haka in dai sai an yi wannan abin za a yi sana'a, to sana'a ta zama haramun. Amma sana'a ɗinki halalci, sana'a ce ta hannu mai albarka. Amma har idan sai an biyo ta haram za a yi ta, to ta zama haramun. Wannan kowane ne a ji a tambaye shi. Sai an gwada ko ina na mace. Akwai lokacin da wata tela a gabata ta gwada ‘yar uwarta, ni ban san haka ake yin wannan fitinar ba. Ina zaune a makaranta, saboda haka wata tela a cikin waɗanda ɗaliban da muke karatu tela ce, to za ta gwada wata ce mata ɗinki, sai na ga yadda take gwada ta, sai ce tsaya. Na ce haka maza ma suke gwada mata? Ban taɓa ganin an yi irin wannan gwajin ba. Sai ce haka maza ma suke gwada mata? Sai ta dariya ta ce haka ake. Na ce a shagunan nan ɗinkuna haka ake? Ta ce wallahi haka ake. Har ya zama na cewar mace ma in aka sa mata tape sai ta daɗa cewa da tailan matse sai ya matse, matse sai ya matse, a ƙirjinta ne ko a bayanta ko a cikinta ko a ina a jikinta. Ma'ana so take a mata tight one wanda za ta zama ta matse ta, ta matse ta ɗinkin, saboda fitina da rashin sanin Allah da rashin samun tarbiyyar addini. Inda gyara take so, ɗinkin da idan tana da irin size ɗin da take so ta kawo wa tela ta ce imin irin wannan. To don haka telan da yake son gyara ba zai dinga irin wannan ɗinkin ba, saboda ya san ɗinki ne na fitina, ɗinki ne wanda da shi ake saɓa wa Allah subhanahu wata'ala, bayan kuma haramcin da ake takowa kafin a yi ɗinkin, mana sai an tattaɓa jikin mata tukunna za a yi. Allah kai mana tsari. Da haka mutumin da yake son gyara wallahi ba zai wannan sana'ar ba, kuma ba zai bari a yi ba. Da haka iyaye mu tarbiyyantar da yaranmu. Muna ina 'ya'yanmu suke fita suke wannan ɗinkuna? Muna ina 'ya'yanmu suke bin shago shago na teloli? Kuma a shagon ma suna nuna isa, sai an yi proud, ba kowane tela ne yake min ɗinki ba, telan ma sai telan da ya suna. Haka iyaye za su ware kuɗi su ba wa yara saboda wai gata, gatan duniya. Idan iyaye suka kuskura suka yi wannan, zai zama cewar haɗuwar duniya, rabuwar duniya. Allah subhanahu wata'ala ya gatanta iyaye da 'ya'ya akan idan suka yi kyakkyawan aiki a duniya to zai haɗa su kuma a aljanna tare. Amma idan ba su yi abin da yake so ba, ana mutuwa idan aka rabu shi kenan an rabu. Haɗuwar duniya, rabuwar duniya. Allah kai mana tsari. Da haka tela yana da gadin da zai wa addininsa ta ɓangaren wannan magana buɗaɗɗiya ce, sai dai mu dinga yin ta daki-daki. Sannan ɓangaren 'yan kasuwa su ma idan suna son gyara, akwai gyaran da za su kawo a cikin al'umma. Kada mutum yana kasuwanci ya zama sanadiyar takura al'umma ta yanda al'umma za su dinga zargin Allah subhanahu wata'ala bayan Allah ya shimfiɗa ni'imarsa. Kar ya zama yana daga cikin 'yan kasuwa waɗanda suke wasa da farashin kayayyakin masarufi. Ana samun hauhawar farashi ne 'yan uwa idan ya zama da cewar kayan masarufi suka yi ƙaranci. Mu yanzu kayan masarufin mu ba su yi ƙaranci ba. Abin da Allah yake ba mu yana nan, ya ba mu. An yi damuna, an samu alkhairai daban-daban. Ana noman rani, komai muna da shi. Kada mutum ya zama daga cikin waɗanda suke takura al'umma wajen wasa da farashi, hauhawar farashi. Yau an ƙara 1,000, wani sati ya zama 2,000, wani sati ya zama haka a cikin hauka. Mutum ya tunanin duk inda ya je tattara kuɗinsa ya ɓoye, yana fito da haƙora yana murna cewar eh yanzu lokaci ne na samun kuɗi. Ya yi tunanin bayan ya ta ya yi komai, Wanda yake sane da sirri wa akhfa, wanda yake masanin sirri da abin da aka bayyana, yana ya san ina kuɗin suke, ya san adadin kuɗin. Kuma wallahi al'azim shi mai hikima ne akan ya saka wa kuɗin duk bala'in da yake so ya saka masa, tunda an same shi ne ta hanyar takura al'umma da azabta al'umma. Inda kamar misali daga Allah ne ya zama mun samu fari, ba mu da kayan masarufi, ba mu da kayan abinci, daga Allah ne wannan ya zo, to wannan kowa ya san Allah akwai abin da yake so ya yi. Amma Allah ya wadata mu da abubuwa, sai 'yan kasuwa su dinga wasa da farashi. To duk mutumin da yake son gyara kada ya zama cikin waɗannan, ya fitar da kansa. Idan wata musiba ta zo, Allah sai ya kare shi, kuma ya sa wa rayuwar shi albarka, ya sa wa rayuwar yaran shi albarka. Kada mu manta 'yan kasuwa, lokacin da aka yi subhanallahi, wannan babu, lokacin da aka yi cashless currency ɗin nan, mutane ba su da kuɗi tsaba a hannu. Me ya dinga faruwa? Lokacin mutane suka bijirewa aiki da addini, aka dinga cinikin kuɗi a tsakanin mutane. Ka ba da nawa, ka tura 10,000 a baka 8,000, ka tura 10,000 a baka 9,000, har aka zo ma aka dinga yi sama da haka. Bayan da aka kuma gama wannan, 'yan kasuwa suna murna sun tara abin da suka tara. Me ya faru? Wata musibu ne ba su same su ba ɗaya bayan ɗaya. Da haka mu hankalta mu dinga aiki da hankali. Da haka ya 'yan uwa masu son gyara, da fatan duk wanda yake son gyara zai bi hanyar da ya kamata ya bi ya gyara, kuma kowa an hore masa, ya sani masa hanyar da zai bi ya gyara al'umma. Bayan ya gyara kansa kuma ya gyara waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya bashi kiwonsu. To 'yan uwa, sai mu tafi ga gwalagwalan kwanaki da Allah subhanahu ta'ala ya arzuta mu da ganin su, wato kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kwanaki ne daɗa tuna mana cewa masu girma a wurin Allah, ba ma masu girma ba, ba wasu kwanaki na duniya da suka kai su girma a wurin Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka ibada a cikinsu ta fi a kowane kwanaki na duniya, domin Allah subhanahu ta'ala ya fifita, ma'ana ibada a cikinsu ta fi soyuwa wurin Allah subhanahu ta'ala fiye da kowane kwanaki na duniya. Da haka kuwa ma 'yan uwa, ai ko bashi mutum ya yi aikin da Allah yake so, ballantana ga gaɓoɓin da Allah subhanahu ta'ala ya bashi zai iya ayyukan alkhairi da su. Idan kuma ta kama ma a ci bashin ayi wani abu da za a nemi yadda Allah, za a iya yi, amma a ci bashi da niyyar za a biya. Nabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya ci bashi da niyyar ya biya, Allah zai biya masa. Kuma bashi ba abun kunya bane. Annabin mu shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama yana cin bashi, amma yana biya. To saboda haka daga cikin ibadun da na faɗa za a yi ci gaba da ibadun da ake yi a cikin wannan wata shine ne kamar yadda ya so a cikin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, ya ce Annabi alaihi salatu wasalam ke cewa fa akthiru fihinna min at-tahlil wa at-takbir wa at-tahmid, ku yawaita wato hailala a cikin su da kabbarori da kuma godiya. Afwan, wato mutum ya ta kabbarori, ya ta hailala, ya ta gode wa Allah subhanahu wata'ala tun daga farkon ranar da Zulhijja ya kama, haka zai dinga yi a cikin wannan kwanaki. Malamai suka ce wato wannan kabarbari da mutane da mutum zai ta yi saboda neman kusancin Allah da ya dasa, wata sunna ce, wato wata al'ada ce, sunna ce da muke da ita a cikin addininmu, amma gaba ɗaya an bijire mata, an mata hijira, ba a aiki da ita. Saboda haka ya zama wajibi, ya kamata a raya ta. Don haka wannan kabarbari ya kamata a dinga yin sa a kowane wuri. Mutum yana ofis ya ɓarke da kabarbari, mutum yana ko a ina mutum yake, yana ko ina, yana cikin aikinsa, yana gona ne, ko a ina ya dinga kabarbari, yanda wasu ma za su ji su ma su ɗauka su dinga yi. Don haka Abdullahi dan Umar bin Al-Khattab da Abu Hurairah, Allah ya ƙara musu aminci da yadda da dukkanin sahabban Annabi mu alaihi salatu wasalam, sun kasance suna shiga kasuwa. Kun ga kenan kasuwa shine intihar wurin da aka shagalta da neman duniya. Idan suka shiga, Kawai suna shiga ne intentionally, suna shiga kawai sai su ɗaga murya, sai kabbara, sai kabbara. To sun tuna wa mutane, mutane suna jin wannan su ma sai su bi su, ba wai haɗa baki ake ba, a'a. Mu a shari'ar mu ba a haɗa baki ana zikiri, kowa ya individually, kowa ya abin shi da kansa. Mana suna yi ne su ɗaga murya su yi kabbara saboda sun san abin da Allah yake so ne a cikin wannan kwanaki. Yana daga cikin ibadun da ake yi a waɗannan kwanaki. Don haka sai ya zama na cewar kai ma sai kai koyi, ni ma sai ne koyi, ke ma sai ki koyi, kowannen mu sai mai koyi. Mutum a gida sai kawai idan ya ga ana surutu kawai sai ya kabarbari. To mutanen gida dama already sun san me muhimmanci, su ma sai su. Idan a ofis mutum yake, idan a kasuwa yake, idan a shagon shi yake, ko ina zai iya yi, idan ma a hanya yake idan ya samu damar haka. A yanzu dai duk da tunda an bijire wa sunnonin, maybe idan ya a hanya sai a ce mishi ya hauka ne ya same shi. To amma kada ya damu. Sai ya yi hakan a cikin waɗanda za su fahimce shi. Ma'anar waɗannan ambatan Allah subhanahu wata'ala, wato Allah subhanahu wata'ala ya cancanci ai ta ambatansa da waɗannan kalmomi. Fa aksiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-takbir. Mutum ya yawaita Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Wato subhanallah, Allah ya cancanci ai ta maimaita masa waɗannan. Ma'anarsu mutum ya ce Allahu akbar, wato kuma ya zama na cewar mutum yana faɗa yana jin ma'anarsu da sanyinsu da ɗuminsu a cikin zuciyarsa, yana mai yadda da eh lalle hakan ne, ba wai kawai ta faɗa su da harshe ba. Mutum in ya ce Allahu akbar, me yasa ya ce Allahu akbar? Allah shi ne mafi girma. Wato duk wani abu da kake tunanin yana da girma, da duk wani wanda kake tunanin yana da girma, Allah shi ne sama. Saboda me? Saboda ayyukan Allah subhanahu wata'ala. Yanzu abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a cikin wannan kwanakin ba mu ga irin girman ba. Yanzu duk inda mutum ya wuce zai ga tarin dabbobi, wani wuri ya ga raƙuma haɗe da shanu, haɗe da awakuna, wani wuri daban-daban gashi nan. Yanzu banda wanda ya fi kowa girma, waye isa yi wannan? Ba fa a gari na kaɗai ba, ba a garinki kaɗai ba, ba a garinka kaɗai ba, dukkan duniya ne, duk wanda suke da musulunci. An tattaro dabbobi, subhana rabbi, ana mubadala, ana siyan su, ana tanajin su saboda wata ibada da za a yi. To waye fa Allah girma? Don haka ake cewa Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Waye isa yi wannan? Waye isa yi wannan? Mu duba mu gani fa, yana cikin girman Allah fa. Waɗannan dabbobin da muke gani, muke dako muka siye su ko a bamu, muke dakon mu yanka su, su ma farai ne da su irin mu fa. Duk abin da za mu ji zafin shi, su ma za su ji zafin shi fa. Muna tuna da wannan? Ba mu gani cewar ko bulala ka ɗaga ko abin duka ka ɗaga wa dabba sai ta zabura ta gudu. Me yasa? Tana jin tsoro, ba ta so ka dake ta, ba ta so ka cuce ta, saboda ita ma tana jin abin da ɗan adam yake ji a cikinta. Amma mu duba mu gani wata hikima ta Allah subhanahu wata'ala, haka ya kaddara mana wannan ni'ima da ransu da komansu, a mallaka mana su, mu yanka su, mu ci daga daɗaɗen ni'imar da take tattare da su. Ko ina a jikinsu ni'ima ne. Ba ma tunanin wannan abin da yi, akwai wanda ya isa ya halatta wani abu, ma'ana halacci na gaske, akwai wanda ya isa ya bada irin wannan umarnin, umarni na gaske, akwai wanda ya isa? Shi ya halicci abinsa, shi kuma ya halatta mana su, ya halicce su saboda mai dabbobin ni'ima ma sunansu, saboda ya ni'imta mu. Wani ɓangaren mai amfani da su wajen tafiya, kamar yanzu raƙumi ana iya hawan shi kuma a yanka shi, a sha nonon shi, haka sanuwa. Subhanallah, ba ma tunanin wannan buwayar. To don haka sai mutum ya ta maimaita Allahu akbar, Allah shi ne mafi girma. Ya kuma maimaita Allahu akbar, sai ci kuma ya ce la ilaha illallah, babu wanda ya cancanta da bauta sai Allah. Dan me? Saboda shi ya halitta, shi yake arzuta halittar, shi yake mulkin halittar, Shi yake sarrafa halittar, shi yake kashe ta, shi yake raya ta, shi ne mai umarni. To don haka ake la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta da bauta. Akwai wanda yake ɗaya daga cikin waɗannan ayyukan? Sai an samu wanda yake aiki equal da aikin Allah tukuna zai cancanta da bauta, kuma babu shi. Bal dukkanin abin da ka gani a duniya Allah shi ya ƙage shi. To da haka shi ya cancanta da bauta. Shi ne ake maimaitawa Allahu akbar, la ilaha illallah, ba wanda ya cancanta da bauta sai Allah. Sai kuma a kuma Allahu akbar, a kuma maimaita wannan girman, sai a ce Allahu akbar, kun ga kuma maimaita walillahi alhamd, godiya ga Allah ta tabbata. Aiko godiya ta tabbata ga Allah ɗan uwa. Yanzu mu duba muga alkhairan da ya mana a kwanakin nan, ya yassare mana su. Idan muka yi ibada, wato subhanallah, ninki ninki na lada. Kai da karan kanka daga shigo wasu ma yanda zuciyarka take ba irin da ba. Fadala daga gare shi, tanadi na haɗuwa da shi, neman aljannarsa wacce ba ta da misali wajen ni'ima. Sai dai kawai a faɗa abin da za a iya faɗa, abin da baki zai iya faɗa. Sannan bayan wannan mu duba mu ga fadala ranar sallah, irin ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala yi wa bayi. Ko mutum ya kasance kullum yana yanka rago a gidan shi, ko yana yanka sa, ko yana yanka raƙumi saboda naman miya, to naman sallah na daban ne da albarkar shi da daɗin shi. Kuma wata fadala da girma na Allah subhanahu ta'ala, ranar sallah duk talaucin mutum da izinin Ubangiji zai ci nama, ya ci nama fiye da da yana da kuɗi ba zai iya cin wannan naman ba, mana ba zai iya siya ya ci ba. Saboda haka walillahi alhamdu, godiya ga Allah ta tabbata. Da haka yan uwa mai ta yawaita wannan a cikin waɗannan kwanaki. Wannan ɗaya ne daga jerin ibadun da ake yi a cikin wannan kwanaki, kuma insha Allah kullum zan ta faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Fatan alkhairan Allah masu yawa a gare mu yan uwa. Allah ya sa mu a cikin waɗanda suke ji da bi. Allah ya arzuta mu da ilimi mai alkhairi mai amfani. Allah Ubangiji ya tabbatar da mu a cikin alkhairansa, ya inganta imaninmu, ya taimake mu mu haɗu da shi lafiya bi qalbin salimin min shirk. Allah ya samu daga cikin waɗanda za su fa'idantu, za su amfani da wannan falala ta wannan kwanaki. Allah Ubangiji ya haɗa mu tare da alkhairai masu yawa na samun rabauta a cikin wannan kwanaki. Wallahu ta'ala a'lam, wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.